أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن waɗannan darussa da muke gabatarwa game da tarban watan Ramadan. Darussanmu biyu na baya mun yi bayani game da falalan watan Ramadan. Yana daga cikin alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadar wa musulmai a cikin watan Ramadan, shi watan Ramadan wata ne mai albarka gaba ɗayansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, atakum shaharu Ramadan. Annabi ya ce ga watan Ramadan ya zake muku. Sai ya ce wa huwa shaharun mubarak, wata ne mai albarka. Mun ba da misalsalu da yawa game da abin da ya shafi albarka. Ita rayuwa ta kowane musulmi, mafi girman abin da yake buƙata a rayuwarsa shine albarka. Idan kasuwa ce sai a ce Allah ya sa albarka. Idan gona ce sai a mai addu'a Allah ya sa albarka. Idan ilimi ne sai a mai addu'a Allah ya sa albarka. Idan zai fita mahaifiyarsa sai ta mishi addu'a, wani Allah ya maka albarka. Idan 'ya'yanka ne, addu'ar da za a maka Allah ya sa albarka. Idan aure ne, shi ma abin da ake roƙo albarka. Idan dukiya ce, abin da ake roƙo albarka. Albarka shine ƙashin bayan ingancin rayuwar komai duniya da lahira. To watan Ramadan sai Allah ya ambace shi gaba ɗayansa wata ne mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambaci cewa watan Ramadan wata ne mai albarka. Daga lokacin da watan Ramadan ya kama, duk kai kawo da za ka yi a cikin watan, za ka yi kai kawon ne a cikin albarka. Kaga akwai abin farin ciki da jin daɗi ga kowane musulmi a ce Allah ya kai shi wannan wata na Ramadan. Shi yasa magabata sukan ɗauki wata 6 cur suna roƙon Allah ya riskar da su watan Ramadan. Yana daga cikin alkhairi da watan Ramadan ke zuwa da shi, daga ran da aka ga wata a daren farko na shigan watan Ramadan, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce za a kama ƙofofin wuta duka a kule su, za a kama ƙofofin aljanna duka a buɗe su, kuma ba za a buɗe ƙofa ɗaya daga cikin ƙofofin wuta ba har sai watan Ramadan ya shiga. Ba za a kule wata ƙofa daga cikin ƙofofin aljanna ba, Annabi ya ce, sai watan Ramadan ya shiga. Cewa kawai a watan Ramadan ana kule ƙofofin wuta, ana buɗe ƙofofin aljanna, ka san ai al'amari ne na rahama kawai yake faruwa a Ramadan. Yana daga cikin alkhairi da watan Ramadan yake ɗauke da shi shine a cikin watan Ramadan daren Lailatul Qadar yake. Idan Ramadan ta wuce, to kuma sai wata shekara ta kewayo. Wannan dare na Lailatul Qadari, kamar yadda muka yi bayani a baya, idan mutum ya dace a wannan daren yana wata ibada, sallar nafila ne, karatun Alkur'ani ne, wani tasbihi ne, sadaka yayi, zumunci yayi, wani aikin alkhairi yayi, addu'a yayi, duk abin da mutum ya aikata na aikin da'a a daren Lailatul Qadari, inda wannan daren zai wuce, to ba a ƙara mishi wata dare ba, ba a bashi wani wuni ba, ba sati ba, watanni, inda za a share mishi watanni 1000 yana neman kusanci, yana bautan Allah a cikinsu, Allah a Ƙur'ani ya ce ba zai samu abun da ya samu a Lailatul Qadari ita kaɗai ba. Waɗannan watanni 1000, idan ka buga lissafinsu, kusan shekara 83 ne cur. To idan mutum ya yi wani aikin ɗa'a a daren Lailatul Qadari ita kaɗanta, inda Lailatul Qadari za ta fita, a bashi shekara 83 a ce ya yi ta bautar Allah yana neman yardan Allah, ba zai samu abin da ya samu a daren Lailatul Qadarin nan ita ɗaya ba. Mutane nawa a iya masallacin nan muka yi azumin bara da su wadda yau ɗin nan ba sa nan? Baka sani ba ko a maimaita da kai ko ba da a maimaita da kai ba. Nan fa ga wadda aka ja kwanakinsa ya kai cikin Ramadanin kenan. Yana daga cikin alkairan da watan Ramadan ke zuwa da shi shine daga daren farko da ya shigo na watan Ramadan, a kowane dare akwai dubun dubatan mutanen da Allah ke 'yanta su daga wuta zuwa aljanna. Daren farko Allah kaɗai ya san iya adadin waɗannan dubban mutane. Duk dare za a 'yanta waɗannan, duk dare za a 'yanta waɗannan, duk dare za a 'yanta waɗannan har ƙarshen Ramadan, sai lokacin da aka ce an ga watan Shawwal tukunna wannan 'yantawan yake dakatawa. Ashe kaga watan Ramadan yana da falaloli masu yawa. Wata ne na rahama, wata ne na gafara, wata ne da bawa zai yi amfani da duk dama da yake da ita domin samun yardan Allah da kuma samun aljanna. Shi yasa tarin waɗannan falaloli da watan Ramadan ke da shi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ragima anfu rajulin dakala alaihi Ramadan thumma salaka qabla an yughfara lah. Annabi ya ce yayi asara wadda watan Ramadan ya shigo ya same shi har watan Ramadan ya fita kuma ba a gafarta mai zunubansa ba, ma'ana bai dace da aljanna ba, bai dace da rahamar Allah ba. Annabi ya ce wannan mutum ya yi asara, ba shi da rabo ne, ba shi da rabo. Saboda haka ba wata dama da Allah zai baka a rayuwarka a cikin kowace shekara, dama na ka tsira daga azabar Allah, dama na ka samu aljanna, dama na ka samu yardan Allah, irin damar da aka baka a watan Ramadan. Saboda haka yan uwa masu albarka, abin da yake kanmu ƙoƙari wajen amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da shi. In har Allah ya ƙaddara mana ya nufe mu da shiga watan Ramadan, to mu shirya mu yadda za mu ribaci waɗannan alkhairai domin dacewa da rahamar Allah, gudun kar Ramadan ya shiga har ya fita kuma a ce baka dace ba. Darasinmu na yau za mu yi bayani akan waɗansu ababa da ya kamata kowane musulmi ya fi mai da hankali kansu a watan Ramadan. Duka ayyukan alkhairi a kowane lokaci ababen buƙata ne a wajen bawa. Kowane da'a ana neman bawa ya dage wajen riskan alkhairan da ke tattare da shi. To amma akwai ababen da jigo ne a watan Ramadan wadda duk yadda ka samu kanka, kar ka yi sakaci da su. Abu na farko shine kar ka bari watan Ramadan ya kama akwai gaba tsakaninka da wani musulmi, za ta iya bare maka a Ramadan ɗin gaba ɗaya. Kar ka bar watan Ramadan ya kama a ce an ga wata kuma akwai wani musulmin da ka ƙulla gaba da shi ba bisa ƙa'ida na shari'a ba. Karka yadda da wannan. Karka yadda da wannan. Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa tu'radul a'malu ala Allahi yawmal ithnain wa yawmal khamis. Ana bijirar ma Allah ayyukan bayinsa duk ranar Litinin da ranar Alhamis. Annabi ya ce fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im. Saboda haka nake azumin Litinin da Alhamis. Annabi ya ce domin in an zo bijirar da aikina a gaban Allah, a bijirar da shi da azumi a cikinsa. Jama'a, muna fahimta? Akwai aikin wuni, akwai aikin dare da ake ɗaga su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ayyuka na sati-sati, sati-sati, duk sati da ranar Litinin da ranar Alhamis Allah zai ce a sake baje mishi ayyukan da bayinsa suka yi. Haka za a bijirar a ce ga ayyukan wani. Annabi ya ce Allah zai dubi ayyukan, ya ce to waɗannan laifuffuka da ya yi a wannan sati duka mun yafe mishi. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis, Annabi ya ce ana bijirar ma Allah da ayyukan da bayinsa suka yi a wannan satin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Annabi ya ce ana buɗe ƙofofin aljanna ranar Litinin da ranar Alhamis. Duk lokacin da ka ji za a yi wani abu, Allah ya ce a buɗe ƙofofin aljanna, to harkar rahama kawai da a yi. Duk lokacin da ka ji za a yi wani abu, Allah sai ya ce a kule ƙofan wuta, to rahama kawai da a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuftahu abwabul jannati yawmal ithnain wa yawmal khamis. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofofin aljanna. Fayukfar likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai, in dai ba shirka da Allah mutum yake yi ba. To a wannan lokaci in aka bijirar da ayyukan, Allah zai ce ya yafe mishi. Sati mai zuwa za a sake bijirar da ayyukan bayi. Ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi, ga aikin da wane yayi. Annabi ya ce ina so na doge akan azumin Litinin da Alhamis domin duk ran da za a yi bijirar da ayyukan aiki na ya zam akwai azumi a ciki, saboda nauyin da azumi yake da shi. Fayukfaru likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Annabi ya ce sai a gafarta ma kowane bawa wadda baya tarayya ma Allah da komai. Duk bawan da aka bijirar da ayyukansa, Allah sai ce to waɗannan laifuffuka da ya aikata a wannan sati, Allah sai ce mun yafe mishi. Sai a ɗauki kyawawan ayyukan sai ya adana mishi. Illa rajulan kanat bainahu wa baina akihi shahana. Annabi ya ce wadda baya shiga cikin wannan gafaran sai mutumin da akwai gaba tsakaninsa da wani ɗan uwansa musulmi. Fayukal, Allah sai ce wa mala'iku, anziru hadaini hatta yastaliha. Allah zai ce waɗannan ku jinkirta nasu har sai sun yi sulhu a tsakaninsu. Anziru hadaini hatta yastaliha, a jinkirta nasu har sai lokacin da suka yi sulhu. Duk aikin arzikin da bawa zai yi a bijirar a gaban Allah, ko mummunan aiki ne, Allah ba zai yafe mishi ba har sai ya kalli tsakaninsa da wani bawa ba gaba tsakaninsu. To kar ka yadda ka shiga watan Ramadan kana gaba da wani. Karki yadda a shiga watan Ramadan kina gaba da wani. Wata za ka samu tsakaninta da kishiyarta ne, Ramadan ɗin har a shiga a fita ma ba sa magana. Wani tsakanin shi da makwabcinsa ne, har Ramadan ɗin ya shiga har ya fita ba sa magana, ana gaba. Kowa na neman gurbin da zai ci dunduniyan ɗan uwansa. To wannan yana daga cikin tambihi na farko, ka yi ƙoƙari kar ka yadda a ce Ramadan ya kama akwai wani musulmi a ranka wai gaba kake yi da shi, kar ka yadda. Matsalar ita ce duk lokacin da za a ɗaga aikinka, to aikin za a jinkirtar da ma gafara ko karɓan aikin. Allah zai ce har sai lokacin da kuka daidaita da wani, kuma hakki na faɗuwa a kanka lokacin da kai ka nemi sulhun yaƙi, to kai ka barranta. Amma kar ka zam wannan wata na rahama ya shigo akwai gaba tsakaninka da ɗan uwanka musulmi. Abu na biyu wadda da yawan mutane ba su ankara da shi shine maganan sahur. Yin suhur ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne. Abincin da za ka ci da daddare, inda shi za a ajiye da asuba a ce da shi za ka yi suhur, ƙimarsu da darajarsu ba ɗaya ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Annabi ya ce ku dinga suhur domin abincin suhur akwai albarka. Yin suhur akwai albarka. Inda mutum zai juri ko da azumin nafilfili ne ba a Ramadan ba, misali mutum ne shi kansa ya gano rayuwarsa akwai tangarɗa, wataƙil rayuwa ce bauɗaɗɗiya, wani zai tuba ya koma, ya tuba ya koma, wataƙil yaro ne a cikin gida ya ɗauko bauɗewa bauɗewa da karkacewa da lalacewa. To kai uba sai ka ce mishi, wani mu dinga yawaita azumin nafilfili. Idan ka tashe shi da asuba, ku yi suhur, ku yi azumi, ku yi suhur, ku yi azumi. Ko kai ne ka lazimci azumin nafila kana yin suhur, cin wannan suhur ɗin annabi ya ce zai ƙara ma rayuwarka albarka. Ka san wani haka kawai zai ce shi kar ma a tashe shi, haka ne ko? Shi yasa a wani hadisi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sahur akalatun baraka. Annabi ya ce kun ga suhur abinci ne mai albarka, walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma. Annabi ya ce ko kurɓa ɗaya na ruwa, annabi ya ce mutum ya tashi ya kurɓa, ya yi suhur kuma zai shiga cikin wannan albarka ɗin. Ina ce wani dama damuwansa bai so ma ya ci abincin ne. Annabi ya ce to ko ruwa ka tashi ka sha, ko kurɓa ɗaya ka yi ka koma, me ribar? Annabi ya ce saboda ka shiga cikin wadda suka yi suhur. Fa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna alal mutasahhirin. Annabi ya ce domin Allah da mala'iku suna salati wa masu yin suhur. To ko ruwa ka sha, ka shiga cikin salatin Allah da mala'ikunsa. Tasaharu, annabi ya ce ku dinga yin suhur, fa inna fi sahuri baraka, wajen yin suhur akwai albarka. As-sahur aklatun baraka. Annabi ya ce suhur abinci ne mai albarka. A wata riwaya as-sahur akluhu baraka, cin sahur albarka ke da shi. Sai annabi ya ce walau an yajra'a ahadukum jar'atan mimma, ko da kurɓar ruwa ɗaya, annabi ya ce mutum ya tashi ya yi. Karka ce ba za ka tashi ba. Me yasa? Saboda lokaci ne da Allah da mala'iku suke salati wa masu yin suhur. To idan ka tashi ko ruwa ka kurɓa, ka shiga ciki.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka suhur yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Suhur yana ƙara wa mutum albarkar rayuwa. Ko da baka da buƙatar abinci, ko da baka da buƙatar ka tashi ka ci abinci, ko kurɓar ruwa ne, Annabi ya ce ka tashi ka kurɓa, saboda ka ribaci wannan dama ta albarka ga masu suhur. Salatin da Allah zai yi da mala'ikunsa wa masu yin suhur. Yana daga cikin abin da ya kamata musulmai su lura da shi a game da azumi. Shi azumi, Allah ba ya shar'anta mana shi kawai ne domin mu kame bakinmu daga abinci da abin sha ba. Saboda haka wani lokacin da ya yi suhur ɗinsa, daga inda ya koma, to shi kenan, shi dai in bai ci abinci ba ko bai yi saduwa ba har rana ta faɗi, to shi kawai ya gama da azuminsa. To wannan ba shi ba ne cikakken azumi da ake buƙata. Shi yasa zaka ji da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: "Rubba sa'im hazzuhu min siyamihi alju'u wal atash." Annabi ya ce yo da yawa mutane suna azumi, amma ba abin da suke tashi da shi na sakamakon azuminsu sai yunwa da kishirwa. Lada babu, lada babu. Rubba sa'im, Annabi ya ce nawa nawa suke azumi, nawa nawa suke azumi, hazzuhu min siyamihi, amma rabonsa, kasonsa, ladansa a azumin alju'u wal atash. Annabi ya ce yunwa da kishi, ba abin da zai samu. Me yasa? Saboda mutane da yawa sun ɗauka azumi kawai shine in baka ci abu ba, baka sha ba, to shi kenan. Za ka iya ka yi azumin, azumi yayi, azumi yayi, amma babu lada. Kaga an yi ba yi ba. Kamar mutum ne ya yi aikin haji da kuɗin haram. Yawwa, kamar mutum ne ya yi aikin haji ko ya yi umra da kuɗin haram. Kaga ai ba da a ce bai je haji ba. To a shari'a ma wannan wajabci da aka ɗora ma wadda yake da dama ya je aikin haji ya faɗi a kansa, amma kuma ba lada. Kaga an yi ba yi ba. Kamar mutum ne ya je ya rubuta WAEC, yaro ya je ya rubuta WAEC ko NECO, to amma bai ci ko ɗaya ba, amma dai ina yayi WAEC, yayi ko bai yi ba? Yayi, amma akwai wani amfani? Babu. Amma dai dole wadda suka zana WAEC a shekaran sunansa na ciki, kuma baka isa ka ce bai yi ba. So amma kuma akwai sakamako? Ba sakamako, ba sakamako. Saboda haka ka kiyaye azuminka daga abubuwan da za su tauye ladansa, ko kuma ya zama kayi azumin baka samu lada ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu." Annabi ya ce duk wadda ba zai bar ƙaunin zur, ƙarya, in dai ya ɗau azumi ba zai bar ƙarya ba, ba zai bar shaci faɗi ba, ba zai bar ɗorar da abin da bai ji ba bai gani ba, wal amala bihi, ko kuma aiki da shi, shi a kawo mishi abun ba shi da masaniya ya ɗorar ko ya yi aiki da shi, wal jahal, ko kuma wauta da dabbanci. In dai mutum, Annabi ya ce, ya san ba zai bar wannan ba, falaisa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu, to Allah ba shi da buƙatar wannan mutum ya bar abincinsa ko abin shansa. In dai mutum ba zai tsare ƙarya ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare gulma ba in yana azumi, In dai mutum ba zai tsare ashar da zage-zage ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare annamimanci ba in yana azumi, in dai mutum ba zai tsare jita-jita ba ko yaɗa shi in yana azumi, in ko kuma ba zai bar amfani da wannan abin ba shi in an gaya mishi, wal jahal, ko kuma dabbanci. Kasan wani musamman kallon fim yake domin ya rage lokaci. Kaga an yi ba yi ba. Kana azumi ka je ka saka wani, ka kunna waɗansu fina-finai wadda za ka ga ko ka ji abin da sabon Allah ne, ko ka ga tsiraici, ko ka ji ƙarerayi, ko ka ji waɗansu maganganu wadda suka saba ma Allah, ko ka ga wani abu da sabon Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in dai mutum ba zai bar waɗannan ababen ba in yana azumi, to fa Allah bayi da buƙatar ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar fa baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Kar don baka ci ba baka sha ba ka je ka ce a biya ka. Ashe kun ga wannan hadisi yana nuna cewa azumi ba ya taƙaita ba ne kawai akan kamewa daga abinci ko abin sha ko sha'awa. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ba zai bar waɗannan munanan ayyukan ba in yana azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ba shi da buƙatar wannan mutumin ya bar abincinsa ko abin shansa. Ma'ana kar ma fa a zo ana ba da ladan azumi ka ce kai ma ka yi azumi. Man lam yada ƙaular zur, duk wadda ba zai bar ƙarya ba. Man lam yada ƙaular zur, duk wadda ba zai bar yawo da jita-jita ba, faɗe-faɗe, ƙarerayi, zage-zage, wal amala bihi, ko aiki da shi, wal jahal, ko kuma jahilci irin ta rayuwa. Daga mutum ana azumi amma yana ɗura ma ɗan uwansa ashar, wai ana wasa ne. Haka ne. To yana da kyau musulmi ya kiyaye, ya kiyaye iyakar kiyayewa lokacin da yake azumin watan Ramadan. Ya zama ka kintsa kanka, ka shirya kanka, ka san me da ka yi. Shi yasa wancan darasi muke cewa dole sai ka yi tsari ma wayarka na musamman a watan Ramadan. Sai ya zama kana da tsari. Ana Ramadan ba wani aiki na alkhairi za ka saurara ko ka kalla ba, kawai ka ɓata lokacinka a sauraro ko buɗe-buɗen shafuffukan da ba su da amfani. To a Ramadan ya kamata a ce ka samar da tsari na kauce ma irin waɗannan ababa. Na kauce ma irin waɗannan ababa. Dole ya zama kana da tsari. Wannan waya da take hannunka ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya mana. Duk lokacin da ka sarrafa ta, duk lokacin da ka sarrafa ta a wajen abin da ya dace, Allah zai tambaye ka. Fa amma bi ni'imati rabbika fa haddis, summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. Shi yasa ana magana na yara da suke baɗala a harkan TikTok da social media da sauransu. Nake cewa abin da da yawan mutane ba su ankara ba, kaga waɗannan yara da suke waɗannan munanan ɓarna a cikin al'umma, kaso kaɗan suka bayar. Manyan maɓarnatan su ne wadda suke following shafin waɗannan yara. Yes. Ya kamata duk wadda aka kama yana following wani maɓarnaci, to a mai hukunci, shi ma maɓarnaci ne. Idan ba a bibiyan shafuffukansu, da su yi wannan abu? Ba za su yi ba. So abu ya yaɗu a cikin al'umma, su suke bi anguwa anguwa, ina jama'a ne suke kallo, jama'a ne suke taimaka musu. Saboda haka yarinya ita kadai tana da followers dubbai. A cikin dubban waɗanda suke bibiyanta nan, kaso 9 cikin 10 duk musulmai ne. Kuma don rashin kunya daga cikinsu wani ya zo kuma wai yana zaginta ko yana zaginsa.
Ba ku ne kuke taimaka musu ba? Ku kuke taimaka musu. Wanda ya following shafin wani ya taimaka mishi akan abin da yake ko bai taimaka mishi ba? Ya taimaka mishi. Wadda ya yi liking ko ya yi sharing abin da wani yake yi a shafinsa, ya taimaka ma abin da yake yi ko bai taimaka musu ba? Ya taimaka musu. So kar ka ɗauka kai don baka yi baɗalar ba. Ai abubuwa biyu Annabi ya faɗa: man lam yada qawla zur, sai ce wal amala bihi wal jahal. Saboda haka idan zai yi barnansa a social media ko za ta yi barnanta a social media, to fa kar ka ɗauka don baka yi ba, amma ka yi following wannan pejin ko ka yi sharing ko ka yi liking na wannan abun da yake yi ko take yin, to ka sani ka shiga cikin wannan magana, ka shiga. Saboda haka lokacin da musulmi ya ɗauki azumi, ya natsu, ya yi abin da ya dace, domin watakila wannan ita ce damarka ta ƙarshe a rayuwa. Wataƙila ita ce damarka ta ƙarshe a rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu dinga kyautata sallolinmu, ya ce mu dinga yin sallah irin sallar mai ban kwana. Waɗannan salloli biyar da muke yi, akwai sallar da daga ran da ka sallame to ita ce sallar ƙarshen. Wannan masallaci da kake gani, akwai fitan da in ka fita to ka fita kenan. Shagonka, akwai fitan da za ka kule shagon, wannan fitan fitan ƙarshe kenan. Idan kai lecturer ne, akwai fitan da za ka yi a ajinka, akwai lectures da za ka yi na ƙarshe na ƙarshe. Daga inda ka fita a jami'a, daga inda ka fita daga wannan ajin, to kuma ka fita kenan, ka fita kenan. Akwai fitan ƙarshe a ofis ɗinka, ran da ka sa ƙafa ka fita, to ka fita kenan. To dole musulmi ya dinga lura da duk aikin da zai yi, saboda kar ya zama wannan aikin shine aikin ƙarshe kenan. Kaga idan aikin alkhairi ne, za ka tsaya ka natsu ka kyautata shi. Me yasa? Saboda ta iya yiwuwa shine aikinka na ƙarshe, shine aikinka na ƙarshe. Shekaru nawa Malam Ja'far Mahmud ya ɗauka yana tafsirin Alkur'ani, amma akwai tafsirin da ya zauna shine tafsirin ƙarshen. Malam Albani shekaru nawa ya ɗauka yana darussa, akwai darasin da ya wannan darasin yana tashi shine darasin ƙarshe. Haka ne ko ba haka bane? To kullum abin da kake yi ka kyautata shi iyakar kyautatawa, domin baka san ko shine na ƙarshe. Baka san ko shine na ƙarshe ba. Duk lokacin da zaka yi aikin alkhairi, ka kyautata niyya, ka saka ikilasi, kuma ka yi abun iya yadda iya ƙarfinka wajen kyautata shi, wajen koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, domin ta iya yiwa wannan ita ce damarka ta ƙarshe. Yana daga cikin abin da ya kamata kowane musulmi ya mai da hankali kansa a watan Ramadan shine roƙon Allah. Roƙon Allah, addu'a, addu'a, addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abin da yafi daraja a gun Allah kamar roƙon Allah. Laisa shay'un akrama ala Allah min addu'a. Ba wani abu da zaka yi tsakaninka da Allah wadda wannan abun shine mafi kima a gun Allah kamar roƙon Allah. Domin duk lokacin da mutum ya duƙufa wajen roƙon Allah, to kusan ya cika dukkan abin da ake bukata na ba da hakki ma Allah. Lokacin da ka duƙufa wajen roƙon Allah, ka miƙa wuya, ka yadda kai kashashe ne, yanzu kana roƙon isasshe. Yanzu ka nuna baka isa ba, baka isu ba, yanzu kana roƙon isasshe. A addu'ar za ka roƙe shi da sunayensa da sifofinsa. Ya Allah, ya Allah, Ya Allah. Kaga ai ka miƙa wuya, ka yarda shi ne Ubangiji, yanzu kai ne bawa. Annabi ya ce ba wani abu da bawa zai shiga mafi karamci a gun Allah kamar roƙon Allah. To watan Ramadan dama lokacin addu'a ne, lokacin addu'a ne. Watan Ramadan duk motsi, duk motsi ka shigar da addu'a, duk motsi ka shigar da addu'a. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa inna du'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Addu'a tana amfani kan abin da ya sauka da ma abin da bai sauka ba. Za ka yi addu'a wani abu ya faru, irin halin da muke ciki a ƙasan nan, ba gashi muna cikinsa ba. Annabi ya ce yanzu addu'a za ta ɗaga shi. Wa min malam yanzil, abunda bai sauka ba ma, don annabi ya ce la yaruddul qadar, wa fi riwaya qada, illa du'a. Ba abin da ke mai da kaddara kamar addu'a. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce bala'i yakan sauko, wa innal bala'a la yanzil fayatalaqahu du'a. Annabi ya ce bala'i yakan sauko, zai yi kan bawa ko al'umma, fayatalaqahu du'a, sai addu'a ta je ta tare shi. Fayatalijani ila yawmil qiyama. Annabi ya ce haka da su yi ta bugawa, bala'in ya biyo ta nan, addu'a ya tare. Kai kana can kana bacci, baka san ana ta aiki ba. Ya biyo ta nan a tare, ya biyo ta nan a tare, wallahi har ka bar duniya baka san me yake faruwa ba.
Saka da alheri.
Annabi ya ce addu'a tana warware matsalar da ta faru, tana warware matsalar da ma bata faru ba. Annabi sai ya ce alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a, ku riƙe addu'a. Annabi Zakariya, matarsa ta kusan shekara 100 a duniya, bata taba aihuwa ba. Da ya roki Allah ya ce yana so ya haihu. Ka san da yanzu kaga mutum yana addu'a ma wata da ta kai kusan shekara 100 haihuwa, ai wata kilma ya baka dariya. To Allah saboda ya nuna maka shi fa addu'a tana ci akan komai, haka aka gyara ta kuma ta aihu. Wa Zakariya iznada rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce wa Zakariya, annabi Zakariya, iznada rabbahu, yayin da ya roki ubangijinsa, rabbi ya ce ya Ubangiji, la tadharni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni in mutu ni ɗaya, ba ɗa ba jika. La tadharni fardan. A suratu Maryam yake cewa Allah furfura ya lulluɓe ni, jikina ya yi rauni. Allah ya ce Allah ba ni da wani da zai taimaka mu akan al'amarina. La tadharni fardan, ya ce Allah kar ka bar ni ni ɗaya na, wa anta khairul warithin, kai ne mafi alkhairin masu gado. Fastajabna lahu, Allah ce sai muka amsa addu'ar, ina ta amsu. Wa wahabna lahu Yahya, Allah ce sai muka bashi da Yahaya. Allah me ya faru? Yace wa aslahna lahu zauja, Allah ce sai muka gyaggyara matarsa. Mota in ta dan mummu kaɗai ba ana panel beating abun nan a mata fenti ba. Allah ce wa aslahna lahu zawjahu, Allah ce sai muka gyara matar. Shikenan. To addu'a ba inda ba ta shiga. Kada ka kalli wani abu, abu zai yi wahala ne idan a wajen wani ne, amma in agun Allah ne ba abin da baya yi, ba abin da baya yi.
Mafi girman abin da yanzu ƙasar mu take buƙata, wallahi addu'a. Duk wani wayon masani ya ƙare. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A'a, sai an yi kaza, sai an cire tallafi, sai an yi kaza, to duka an yi. Ina da yanzu duka an yi. Duka an yi. Yanzu akwai wani abu da wani masani ya faɗa wadda ba a yi ba? An yi. To amma Allah in yana so ya ɗauke abun, zai ɗauke ko bai ɗauke ba? Annabi Ayuba ba, annabi ne ce Annabi Ayuba fari Allah ya mishi ruwansa na zinari, fari ya tattara rigansa yana ɗiba yana zubawa. Allah ya ce, yo Ayuba, kai kan ba na wadatar da kai da shi ba? Ya ce, Allah, na wadatu. Ya ce, amma ai rahamanka ba a wasi da shi. Ba abin da Allah ba yi. Saboda ka duk wanda yake ganin, kasan akwai wanda shi an ce ayi addu'a ma haushi ake bashi. Eh, shi haushi ake bashi. Ai matsalar ta wuce tunaninka wallahi. Wallahi wannan ƙasar, wallahi sai da addu'a. Wallahi sai da addu'a. Wallahi ƙasar mu sai da addu'a. Mu gyara ayyukanmu, mu sa kishi a ranmu, mu roƙi Allah. Annabi ya ce, fa alaikum ibadallahi biddu'a. Bayin Allah, annabi ya ce, na hore ku da addu'a, ku dage da addu'a. Ramadan lokaci ne na roƙon Allah. Dage da roƙon Allah, ka roƙi Allah aljanna, ka nemi tsari a gun Allah daga wuta. Mafi tsadar abin da za ka nema a gun Allah aljanna. Mafi tsadan abin da za ka nemi tsari da shi wuta. Wani in ya ɗaga hannun, tunda yana da magabta a ofis, ko yana da magabta a kasuwa, ko yana da magabta a anguwa, sai ya fara da su. Ka fara da wuta. Su matsalar waɗannan tana da sauƙi in an warware na wuta. Ka fara da neman aljanna, ka nemi tsari daga azabar Allah, ka roƙi Allah duniyarka da lahirarka, ka yi addu'a ma ƙasarka, ka yi addu'a ma shugabanninka, ka yi addu'a wa malamanka, ka yi addu'a wa iyayenka, ka yi addu'a ma duk wadda ka samu dama, ka yi mishi addu'a na alkhairi. Musamman lokacin buɗe baki. Annabi ya ce, thalathu da'awatun la turat. Akwai waɗansu addu'o'i guda uku. Annabi ya ce in an roƙi Allah, Allah bayi ne da su ya ce bai zai biya buƙata ba. Daga cikinsu annabi ya ce addu'ar mai azumi yayin buɗe bakinsa, yayin buɗe baki. Lokacin da mai azumi ya sha ruwa, an yi saɓani. Waɗansu suna ganin addu'ar kafin buɗe baki ne, ana dab da za a yi buɗe baki, ko sai bayan an yi buɗe baki. Waɗansu suna ganin kafin buɗe baki. Dalili, hakan ai ya fi ƙasƙantar da kai, domin a lokacin kana cikin yanayin ibada. Amma ya tabbata a cikin hadisi, annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya sha ruwa yakan ce zahaba zama'u. Kaga zahaba zama'u, ai an riga an sha ruwa, wabtallatil uruq wa thabata al ajr insha Allah. Ana yin addu'an ne bayan an sha ruwa. Wani malami ya ce, to duka me laifi tunda ba hana ka akai ba, da rana ma an ce ka yi addu'an, saboda ka zauna za ka sha ruwa, tunda ba abin da za ka yi sai ka yi ta addu'a. In time yayi ka sha ruwa kuma ka ƙara addu'a, tunda duk lokacin addu'a ne. Ya ce me ma na wani saɓani a ciki, tunda ba an ce dole ɗaya za ka ɗauka ka yi ba. Jama'a mun fahimta? Saboda haka lokacin shan ruwa idan mutum ya yi addu'a, addu'arsa ba a mai da ita. Fa alaikum ibadallahi biddu'a. Ga addu'a cikin dare, musamman ƙarshen dare. Duk lokacin da za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, kai za ka ƙwanƙwasa, in ka dace a buɗe. Amma a wannan lokacin kuma Allahn da kansa ke cewa ka tashi ka roƙa a biya maka buƙata.
To kaga a Ramadan dai ai zama bai same ka ba. Insha Allahu a darasi na gaba ko cikin tafsiranmu za mu dinga jefa ladubban addu'an jifa-jifa. E, ladubban da ya kamata a ce mutum ya roƙi Allah da su. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah, lokacin da za ka roƙi Allah, ka ɗaga hannu ka fuskanci gabar. Ɗaga hannu sababi ne na a biya ma buƙata. Annabi ya ce duk wanda ya ɗaga hannu ya yi haka a gaba ga Allah, Allah na kunyin ya sauke bai bashi komai ba. Fuskantar alƙibla, sannan ɗaga hannun, hannun ake ɗagawa a roƙi Allah, tafin hannun, tafin hannu ake roƙon Allah. Ka san wani zai addu'a hannayen fiskansa suke kallo. Haka ne, da yawan mutanen mu kaluran suna addu'a fiskansu haka haka haka, kamar madubi suke kallon tafin hannunsu. Hannun ake ɗagawa a roƙi Allah da shi. Iza sa'altumullaha ta'ala fas'aluhu bi butuni akufikum, ku roƙe shi da cikin tafin hannunku. In za a baka ba haka kake yi ba? Akwai wanda zai baka ne kai haka? Eh, ku roƙi Allah. Yana daga cikin ladabin roƙon Allah ka ga biyan buƙata shine ka yi yabo da kirari ma Allah kafin ka roƙe shi, ka yi kuma salati wa manzan Allah. Eh, Allah kai ne mai bayarwa, wannan abun da nake nema Allah in ba kai ka bani ba, ba mai bani, Allah ka bani. Ka kaskantar da kai, ka yabe shi, ka yi kirari, domin Allah ai shine ar-razzaqu ko?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ka san banda Allah za ka sami mutum mai arziki ne amma kuma marowaci. Ana samu ko ba a samu? Saboda haka ga abun amma ya gagara siffantuwa da siffar masu shi. Kamar cikin mutane ne za ka samu mace sunanta Salaha ko Salihu, kaga ai ƙarshe kenan mutumiyar kirki, amma sai ka same ta masifaffiya. Kaga sunan ai bai yi muɗabaka da mai sunan ba. To shi Allah in an ce arrazzaqu bai arziki, to akwai arzikin kuma ana ba da arzikin. In an ce algafaru mai gafara, ana gafaran kuma ana yafewan. To ana yabonsa a mai kirari da abun da yake ahali ne ga wannan abun. Sannan a yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za ka roki Allah, in ba ka yi salati wa annabi ba, addu'ar ba za ta tafi ba. Ka yi yabo ga Allah, ka yi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ta samu kowane irin capacity na tafiya. Yana daga cikin ladubban roƙon Allah shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Ka roki Allah kana mai ji zai biya buƙata. Ba a roƙon Allah a gwada. Jama'a mun fahimta? Ka san wani ne zai taso wani abu nashi ya taso mishi, sai ya yi struggling ya gaji bai yiwu ba, sai ce to a samu a addu'a. To kaga ai bai saka ubangijinsa lamba ɗaya ba. Duk abin da ka tashi lokacin da za ka tunkari abu, idan abu ne da yake bukatan istikara, ka yi istikara, ka roƙi Allah zaɓi, ka yi addu'a, ka yi riko da sababin da zai kai ka zuwa ga wannan abun, Allah zai yi hukunci. Kar ka roƙi Allah kana mai kokonto akan abin da ka roƙe shi, ka ji kawai ka kawo kuka wajen mai yi kuma zai yi. Yana daga cikin ladubban addu'a maimaita addu'ar sau uku. Yaro ne, kasuwa ce, sana'a ce, ko ma menene ya taso. Allah kaga yadda al'amarin wane ko wacce yake kasancewa.
Allah, wane in ba kai ka shirya mun shi ba, Allah ba mai shirya mun shi. Allah ka shirya mun shi. Allah, ka ga halin da wane yake ciki. Allah, in ba kai ne ka shirya mun ita ba, Allah ba mai iya shirya mun ita. Allah ka shirya mun ita. Ana son ka maimaita abin da kake roƙa sau uku. Bare kuma a ce gefenka akwai Zamzam. Ya ce ma'u Zamzama lima shuriba lah. Duk abin da aka sha Zamzam aka roƙi Allah, Allah ya ce an biya buƙata. Annabi ya ce in dai aka sha ma'u Zamzama lima shuriba lah, ruwan Zamzam abin da aka sha da nufinsa, Annabi ya ce Allah zai biya buƙata. Ciwo ne aka sha shi da niyyan waraka, wata buƙata ce aka sha da niyyar buƙata, duk abin da aka sha da niyyansa, bare kuma a sha ɗin kuma a ɗaga hannu a yi addu'a. To fa alaikum ibadallahi biddu'a. Annabi ya ce bayin Allah, na hore ku da addu'a. To kaga Aiman Sabiu, yanzu ga shi wadda yake da lissafi, da ka samu mutanenmu hatta addu'o'in, akwai addu'o'in da suke so su yi a cikin sujudarsu wadda ana buƙata su yi da Larabci ko na ba su iya ba. Kaga yanzu mutum na da time, duk addu'ar da yake so ya je ya karanta ta, ya kwafe ta, ya haddace ta. Duk yana cikin tsari. Akwai addu'o'i wadda suke da dunkulallun ma'ana, wadda suke game duk abin da kake da shi na buƙata. So yana da kyau ka je ka nemi addu'o'i. In rubuce maka za a yi, a rubuce maka. In karanta su za ka yi, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka haddace wannan, ka yi ta yi. Ba wata addu'ar da za a rubuta ma a ce ma ta fi shafi ɗaya. To sai mutum ya ta damuwa. Ba lallai in za ka roƙi Allah sai da Larabci ba. Duk inda ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. Amma akwai jigajigai a cikin addu'a wadda malamai sun yi saɓani, shin a sallah ta farilla mutum zai iya yin addu'a da wani yare? Da yawa sun ce ba zai yi ba. Kai kuma kana so, domin lokaci ne da ka fi kusanci da Ubangijinka. To aje ko ma dai yaya ne, ko da ya halatta a yin, amma dai ka yi ta yadda ta zo a cikin Alkur'ani ko daga bakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ai yafi. To ashe kenan kaga kwanakin da suke gaba gare mu kamar kwanaki ne na shiri da kintsi domin fuskantar watan Ramadan. Haka ne ko? Sannan ku sani akwai shirye-shirye da lalatattun gidajen TV waɗanda suke shirye don lalata addininku da manufofinku da kyawawan al'adunku suke shiri. Su kuma a Ramadan za a fara sake waɗannan series ɗin. To ya kai in gaula ne sai ka je ka biye ma kallon part 1 da 2 da 3 da 4. Haka ne, suna nan su ma suna shirye-shiryensu. Yanzu ba muna darussa ne akan shiri wa Ramadan ba? To su ma suna shirye-shiryen wa'yansu fina-finai da su sake a Ramadan. Haka ne. Kai kuma kana musulmi, kana haba-haba a idar da sallah, za ka je ka kalli ci gaba. Haka ne. To Allah ya sa mu dace. Insha Allah ranar Laraba za mu ɗora kan waɗannan muhimman abubuwa da ya kamata mu mai da hankali da su a watan Ramadan. To kuma sai mu ba da hutu insha Allah, sai kuma tafsirin watan Ramadan in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya riskar da mu watan Ramadan cikin alkhairi. Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Saboda haka darasinmu wannan shine darasinmu na ƙarshe a wannan sati, sai kuma farkon Ramadan. Na ranar Laraba ma idan muka yi, to kuma shi ma sai kuma mun shiga Ramadan. Allah ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana laifuffukanmu, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amma dai mic ɗin nan yau kan na ji.